Gwamnan jihar Katsina ya ƙaddamar da cibiyar koyar da dabarun noman shinkafa na zamani a garin Makera da Raddawa. Alhaji Aminu Bello Masari ya ƙaddamar da wuraren a ranar Alhamis 24 ga watan 11 na shekarar 2022 a garin Makera na ƙaramar hukumar Dutsin-Ma da garin Raddawa da ke ƙaramar hukumar Matazu. Cibiyar koyar da dabarun noman, gwamnatin jihar Katsina haɗin gwiwa da gidauniyar nan ta Samuel da ke ƙasar Koriya suka samar da ita domin samar da aikin yi da haɓaka tattalin arziki a jihar Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa, gwamnan Alhaji Aminu Bello Masari ya bayyana cewa
Da ba a ce a koma gona ba, a koma gine-gine da irin su Aliko Dangote. Rana za mu shiga. Ana abin da ake gwadanta muku cewa wannan abun mai yiwuwa ne da suka zo suka koya muku yadda ake noman shinkafa dabo da suka daga ton guda 1.5 a hekta, yanzu an koma ton 6 har da ɗigo 8 a hekta. Kai ka ga bambancin. Kuma shinkafar da aka fara yi muku abin nan da ita, shinkafar gidan ce aka inganta ta. Injiniya Mansur ya ce nan wurin so ake a mai da shi ainihin wata cibiya ta samar da iri, kuma cibiya ta sanin wace irin ƙasa ce muke da ita. Wannan ƙasar da take Dutsin-Ma Local Government daidai take da ta wadda take Kiyawa Local Government? Takin su iri ɗaya suke so? A'a, a yi taki, a samu taki wanda su suna yi, wanda zai dace da jihar Katsina, wanda zai dace da jihar Akwa Ibom, wanda zai dace da Lagos. A yi noma da sani da ilimi, ba noma da hauka ba. Mun yi lokacin da nan ƙasar watsar da taki muke yi muna broadcast. Wannan takin da ba mu sa shi yadda ya kamata ba yana ɗaya da cikin abin da ya taimaka ƙasar mu ta ƙara lalacewa. Za ka iya samu yau, gobe abin ya yi ƙasa ƙasan ƙasan ma. To saboda haka wannan abu da ake koya muku yadda za ku dasa shinkafa da yadda za a sa iri, to shi ke da muhimmancin da zai kawo a samu alherin noman.
Daga ƙarshe ya gode ma gidauniyar ta Samuel akan namijin ƙoƙarin da suka yi na zaɓar jihar Katsina akan zuwa Katsina wajen yin ƙoƙarin samarwa al'umma ayyukan yi. Da yake gabatar da nashi jawabin, daraktan da ƙasa na gidauniyar da ke Najeriya, Mr. Lee Kimbok, ya bayyana cewa
Waɗannan ayyuka tare da sauran abubuwa za su ƙarfafa ci gaba a cikin al'ummomi wanda ya kasance mai himma da kuma tunani mai kyau yana zaurari da mai katanguwar manomi mai haɗin gwiwa don ci gaban kashi da ci gaban al'umma.
Daga ƙarshe ya gode wa gwamnatin jihar Katsina akan goyon bayan da suka ba su tare da hukumar zuba jari ta jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Ibrahim Tukur Jikamshi. Da yake nashi jawabin, shugaban hukumar ta zuba jari ta jihar Katsina Alhaji Ibrahim Tukur Jikamshi ya bayyana irin nasarorin da hukumar ta samu wajen shigo da baƙi da suka zuba jari a jihar.
Brought in 60,000 packs of Aliko Dangote that is assorted food item that is worth 10,000 naira each. It is also in his drive to assist the Katsina State people that he link up today with this Samang Foundation, whom you know the history and are today doing a 5 million naira project in Katsina State at their cost, at no cost to Dangote, at no cost to Katsina State government. What you have seen in Radawa today, what you are seeing here is an extension of their program. They have spent 2 years, they have 3 years to come.
Bikin wanda ya gudana a garin Makera ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar Katsina QS Manar Yakubu, kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina Right Honorable Tasi'u Musa Mai Gari Zango da wasu daga cikin abokan aikinsa, shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina Alhaji Bature Umar Masari, shugabannin ƙananan hukumomin jihar, wasu daga cikin 'yan majalisar dattawa na jihar, uwayen ƙasa, sauran al'umma da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasiru Faskari, Mobile Media Crew.